Bayin Allah, ni ɗan ɗariƙa ne, amma ɗariƙan da muke yi a yanzu nan a cikin 100%, over 70% ɗariƙan da suke yi ba ɗariƙa suna kafirci ne, suna fita kan hanyar addinin Islama, suna cin mutuncin Annabi Muhammadu. A cikin ɗariƙa 100%, over 70% akwai na ƙwarai, amma ƙalilan ne. Waɗanda suke ɗariƙa ƙalilan ne, sauran suna cin mutuncin Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma me yasa haka ba iya a sake? Me ke faruwa? Menene dalili? Duka na bayyana muku bi iznillahi ta'ala da evidence da abubuwan da ke faruwa. Hassadanku da bakin cikinku ya sa yanzu a cikin duniyan ga na baku shekara kankani, Ali Sunna ya konka ko ina a cikin duniya, ba da komi ba, da harshen nan na Allah da suke kiran mutane da hadisai da Kur'anai. Kowane malamin ɗariƙa ya san Ali Sunna ya yi overtaking da su da kansu ba su taɓa yin wannan tunani. Ali Sunna sun riƙe duniya haka nan ba komi ba, saboda ɗariƙa bin zuciya ne, saboda ɗariƙan nan suna yi ba don Allah ba ne, saboda suna yi saboda personal interest su ne, saboda suna yi yanzu sun sa maitanci ciki, sun sa ƙiyayya ciki, sun sa kashe-kashe ciki, zubar da jini, son sarauta, son mulki. Ba ma yanzu ta Allah da Annabi ake yi ba. Da maulidin Annabi muke ji ake yi, amma yanzu da wuya ka kiɗayen maulidi 100 ka ji an ce maulidin Annabi, dai maulidin Shehu kaza, maulidin Shehu kaza. Ka gaya mini don Allah kuke yi? Ƙarya kake yi. Maƙaryatan banza, maƙaryatan addini, kun ci amana addinin Islama, kun ci amana addinin Islama. Amin. Albarka Annabi da Kur'ani namijin duniya. Ɗariƙa ya kawo bala'i a cikin duniya duka saboda ƙiyayya, saboda yadda a ci mutuncin Annabi Muhammadu, saboda ba a zuwa a sawata. Ɗariƙa ya kawo bala'i, maimakon an yi shi wai ya zama muna alkhairi ne. An faɗa kuma an faɗa yau, an faɗa gobe. Bauta ma wani koma bayan Allah da Annabi aikin banza ne. Duk soyayyen da za ka yi ma wani koma bayan Allah da Annabi aikin banza ne. Na fi ka zama ɗan ɗariƙa, shehun da kake bari kana cin mutuncin Annabi Muhammadu. Ƙarya kake yi, ba ɗariƙa kake yi ba. Kafin ɗariƙan nan ya zo, akwai addinin Islama. Dukkanin musulman duniya, ina muke tafiya muke cewa ɗaki mai tsarki? Saudiya. Mutane nawa ke ɗariƙa a cikin Saudiya? Amma ka ce ma ɗan Ali Sunna wai munkiri, kafiri, ya shiga wuta. Ina ayanka ya nuna kai ɗan Ali Sunna ya shiga wuta, kai ka shiga aljanna? Ka shiga aljanna da shan jinin ɗan uwanka, ka shiga aljanna da raba zumunci, ka shiga aljanna da kashe mutane, ka shiga aljanna da baƙin ciki, ka shiga aljanna da ce ma wani ya ki ɗan uwanka. Kai, wani Qur'ani kake karantawa? Munafikin Allah, munafikin Annabi Muhammadu. In suka rasa ba hujja, ba abin da za su kare kansu da sharrin da suke yi ma mutane, she su fara zagi da ƙarya. To zagi bai da asali a cikin addinin Islama, kamar movie ne, acting ne. Shehannan kuna nuna muna Ali Sunna maƙiyan Annabi ne. Wallahi tallahi, kowane shehun kai karatu da shi ya bari ka san Ali Sunna maƙiyan Annabi ne, kuma mutanen nan 'yan wuta ne. Na rantse da Allah da annabin Allah, a gidan addini na fito, a gidan addini aka haife ni.
Kowane ɗan ɗarika muna ɗaukan kamar shehu ka ji wani wai wahabiyawa, kama ce wahabiyawa, kama ce munkirai. To yau su suke ƙaddamar da kiyaye mutuncin Annabi Muhammadu da addinin Islama. Maƙiyan Allah, maƙiyan Annabi, wai in ka faɗi gaskiya sai a haɗe ka a kashe ka. Me kuka hayyafan muna in ba ƙiyayya ba? Ba abin da ke da ban takaici, wai mutanen da suke kuwa an yi zagi, an yi zagi, an yi zagi. Wallahi ina tausayin ku, Allah ya yafe muku, Allah ya yafe muku. Wallahi kuna cikin keji ne da aka sa ku cikin bukka. In Bahaushe ce maka bukka, cikin wani ɗaki na yayi na haki wanda kun makance, kun kurame, kun tushe, kwakwalwanku ya tushe, ba ku ganin komi in ba ɓacewa ba sam, kuma fas kuma Allah ya shiryar da ku, ƙanuwana da ƴar uwana da ƴan uwayena. Ɗariƙa ya kawo muna bala'i, ɗariƙa ya kawo muna ƙaskantar da Annabi Muhammadu, ɗariƙa ya kawo muna rarraba kanu. Sheku ce wai ɗariƙan nan akwai haske ciki. Ni shehu kuna gaya mini kamar mun kira maƙiyan Annabi ne, kuna gaya ma duniya ba su son Annabi. To yau mun gane halinku. Tarbiyyan ɗariƙa na samu, amma halin da ɗariƙa yake ciki bai da kyau, ba addinin Islama ba ne. In mun kira nan su kuna gaya muna munkirci maƙiyan Annabi ne, wai don ba su salatin Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ugulik, ba su yi, amma suna salatin Ibrahima. Allah ya isa, kun gaya muna sharrin da ke cikin ahli sunna da izala da menene da menene, su ba mutane ba ne, maƙiyan Annabi ne. Wallahi kun ci amanan ahli sunnan duniya, ni da ku duka. ‘Yan ahli sunna ku yafe muna, ‘yan ahli sunna ku yafe muna, ku yafe muna. Wallahi kun ci amanan mu, kuka nuna muna kaman da wai ahli sunna maƙiyan Annabi ne. Ashe ku ne maƙiyan Annabi Muhammadu. Allah ya isa. Ba na zagin kowa, kuma wanda ya ɗauke shi na zage shi, na zage shi. Don Kur'ani ba ta bar kowa ba. Ba na zagin kowa, ban tashi zagin kowa ba. Cin mutuncin Annabi shi ya riƙe muku wuya. Wa na zagi? Wallahi tallahi, ‘yan Tijjaniya, hajiya, hannunsu muka tashi, su suka haife mu, sun bari mun san kaman ‘yan izala, ahli sunna, maƙiyan Annabi ne. Ashe, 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 ashe mu ne maƙiyan Annabi. Wani ɗan ahli sunna ya zo ya ci mutuncin Annabi, a kawo muna bidiyo guda biyu